Mafi girman hakki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora a kanka shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Kar ka yi tarayya ma Allah, kar ka juyar da wani bauta zuwa ga wani Allah, kowane nau'i na bauta ne, domin hakkin Allah ne shi kaɗansa. Allah ya yi umarni duk wadda zai bauta ma Allah ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bautarsa. Akan wannan ƙa'idan Allah ya naɗa manzanni da annabawansa. Duk wani manzo da Allah ya bashi manzanci, duk wani annabi da Allah ya naɗa shi ya bashi annabta, to don tabbatar da kaɗaita Allah da bauta aka bashi wannan aikin. Jama'a, mun fahimta? Duk wani manzo, aikin da Allah ya bashi shine ya zo ya kira mutane su kaɗaita Allah da bauta. A duk aikin da Allah ya ba ma kowane manzo, lamba na ɗaya shine kaɗaita Allah da bauta. Duk abin da manzon zai zo ya umurci al'ummarsa da shi, abu na farko shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Duk wani manzo da Allah ya aiko shi zuwa ga al'ummarsa, mafi girman aikin da Allah ya bashi shine al'ummar su kaɗaita Allah da bauta, ya kiraye su zuwa ga bauta ma Allah shi kaɗai, ba abokin tarayya. Kenan matsalar ba fa ta bauta ma Allah ba ne kawai, matsalar ta kaɗaita Allah da bauta ne. Ka bauta ma Allah, e, ka bauta ma Allah, amma ka bauta ma Allah tare da wani Allah, wannan bautan ta ɓaci, ba za ta amfane ka ba ranar alkiyama. Jama'a, mun fahimta? Ko ka bauta ma wani Allah, ko ka bauta ma Allah tare da wani Allah, duka aikin banza ne, ba zai amfane ka ba ranar alkiyama, kuma ba za ka tsira ba a gaba ga Allah ranar alkiyama, domin ba ka yi abin da aka umurce ka da shi ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shi ne farkon manzannin Allah. Shi Allah ya fara ɗagawa don kiran mutane zuwa ga tauhidi.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Allah ya ce, laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa alaihi salatu wassalam. Fakala ya qaumi, sai ya ce, ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah shi kadai, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Jama'a, kun ji abin da annabi Nuhu ya fara da shi? Jawabin farko da annabi Nuhu ya fara a cikin al'ummarsa, kusan shekara 1000 yayi yana wa'azi. A shekara 1000, shekara 50 ne babu, shekara 950 yayi. Amma jama'a, kun ji maganan farko da annabi Nuhu ya fara? Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi. Allah ya ce hakika mun aiki annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa. Faqala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Sai ya ce musu, inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ina tsoro in na saɓi Allah na bauta ma wani koma bayan Allah, ina tsoron azabar wata babban ini, shine ranar alkiyama. Kenan duk wanda ya yi shirka ma Allah, Allah zai azabtar da shi ranar alkiyama. Jama'a, mun fahimta? A farkon suratu Nuhu ma ai haka ya faɗa musu.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Ani ibudullah.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Allah ya ce, walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi, hakika mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi, Allah ya ce mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, an anzir qaumaka, Allah ya ce muka ce ka gargaɗi mutanenka, ka ja kunnen su, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba mai raɗaɗi ta zake musu. Kala ya qaumi, Sai ce ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mai bayyanar da gargaɗi na a fili. Ani ibudullah, ku kadaita Allah da bauta, wattaquhu, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, ni kuma ku bi ni. Ana bautan annabi? Ba a bauta ma annabi. Bauta ta Allah ce shi kadai. Kun ji abin da annabi Nuhu ya ce? Annabi Hudu shi ya biyo shi a baya, shi ma Allah ya ce.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ya ce wa ila adin akhahum huda. Allah ya ce zuwa ga adawa su ma mun aika musu dan uwansu annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Kala ya kauni, sai ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Har lafazin kun ji ya bambanta da na annabi Nuhu, tare da ba su taba ganin juna ba. Saboda me? Saboda aiki ɗaya aka ba su. Duk abin da ka sani a musulunci na da muhimmanci, muhimmancinsa a bayan wannan ne. Bauta ma Allah, kaɗaita Allah da bauta. Kai kana raye, kana da sauran dama, ka gyara, ka tsarkake ibadar ka ga Allah domin ka samu tsira. Kala ya kauni, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Sai ce afala tattaqun, yanzu ba ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku kadaita Allah da bauta ba? Jama'a kun ji? To Annabi Salihu shi ya biyo bayan annabi Hudu, shi ma Allah ya ce.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هذه ناقة الله لكم آية.
Sake ayan nan.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Eh, suratul Araf din ne.
هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Allah ya ce wa ila thamuda, zuwa ga samudawa, akhahum saliha. Allah ya ce su ma mun tura musu dan uwansu Annabi Salihu. Jama'a kuna ji? Wallahi saboda muhimmancin tauhidi, Allah ya ce summa arsalna rusulana tataran. Allah ya ce muka yi ta aika manzanninmu on and on.
ثم أرسلنا تترى جاء أمة رسولها كذبوا.
Eh. Duk manzo wannan na tafiya, wannan na zuwa. Wata alƙaryan ita kaɗai akan tura mata manzanni uku. Yana da muhimmanci ko bai da muhimmanci? Shine mafi girman muhimmanci. Wa ila thamuda akahum saliha. Allah ya ce samudawa, zuwa ga samudawa mun aika musu dan uwansu Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairuhu. Yace ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Kun ji shi ma irin abin da annabi Hudu da annabi Nuhu suka ambata. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Yace hujjoji bayyanannu sun zo muku daga Ubangijinku. Duk abin da zai tabbatar muku ba abin bauta da gaskiya sai Allah ya bayyana. Hadhihi naqatullahi, ya ce wannan raƙumar Allah ce, ita ma aya ce. Fadaruha ta'kul fi ardillah, ya ce ku barta ta ci ta sha a ƙasan Allah. Wala tamassuha bisu'in, kar ku cutar da ita, kar ku shafe ta da wani cutarwa. Fa ya'khudhukum azabun alim, azaba mai radadi ya cin muku. Shi ma Annabi Shu'aibu Allah ya ce wa ila Madyana akahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Shi ma Annabi Shu'aibu Allah ce wa ila Madayana akahum Shu'aiba, zuwa ga Madayana Allah ce mun aika musu dan uwansu Annabi Shu'aibu.
Kala ya qaumi ibudullaha malakum min ilahin gairuhu. Yace ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Jama'a, kuna ji? Duk manzon da ya zo duniya, wannan kalmar ita take fara fitowa a bakinsa: ku bauta ma Allah, kar ku bauta ma wani koma bayan Allah. Kuma ka dubi dukkansu abin da suke faɗa: malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Ka san yana daga cikin abin da 'yan bidi'a da yawa suke batar da bayan Allah. Idan an zo fassara abin da ake bauta kuma bayan Allah, sai a ce dodo. Haka ne ko? Ko a ce gunki. A'a, in aka ce malakum min ilahin gairuhu, gairuhun nan kowaye gairuhu ne. In ka bauta ma annabi, gairuhu. In ka bauta wa mala'ika, gairuhu. In ka bauta ma wani manzo, gairuhu. In ka bauta ma gunki, gairuhu. Duk inda ka ji an ce min dunihi ko min dunin lahi, maimakon Allah ya zauna yana cewa kar ku bauta ma kaza, kar ku bauta ma kaza, kar ku bauta ma kaza, kawai sai ce kar ku bauta ma kowa in ba ni ba. Ba ni ba, kowaye bautan wani Allah ne.